Zo da shiri zo da bindiga.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke tattaunawa da masu gidajen dambe, 'yan dambe da sauran masu ruwa da tsaki a harkar dambe. To yau ma dai kamar kullum muna tare da mai gayya mai aiki, ciyaman na gidan damben jihar Katsina, amma kafin nan za ku ji daga bakinsa. Ciyaman, muna ma barka da shigowa.
Yawwa, to Aliyu Ali Ramos, masu kallon mu, dan gudun hijira.
Ciyaman, kai ciyaman, tuba nake yi.
Eh, ba na ba, ai can ma da aikin mu kake.
Wallah gaskiya ne.
Da aikin mu kake
Gaskiya ne, ciyaman. Eh.
To ciyaman, gashi taro wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya ta ƙasa ta shirya taro a jihar Katsina. Za mu so mu ji me ciyaman zai fara cewa tukun.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi. To muna gode ma Allah na wannan taro da haɗaɗɗiyar ƙungiya ta ƙasa, ko in ce ta duniya, ta shirya, wanda aka kawo taron a jihar Katsina. Can dai kwanaki da suka gabata ana ta talla kafafen yaɗa labarai daban-daban daban-daban daban, su BBC Hausa, Taska Bisham da sauran komai. Shi kuma mai magana da yawun ƙungiyar suna ta ƙoƙari, suna ta sanar da taron da kuma abubuwan da taron ya ƙunsa. To alhamdulillah, muna ma Allah godiya da Allah ya kawo mana wannan taro a jihar Katsina, wannan jiha tamu mai albarka mai karamci.
Na'am.
To alhamdulillah, ciyaman, za mu so mu ji, a da dai in aka ce ana biki a gidanka kana haɗa dambe kila kamar 19 ko 20 ma ko fi. To yanzu gashi wannan taro ne wanda duniya ke kallo, za mu so mu ji wace irin damba ce ka haɗa, gagarumar damben da ka haɗa a ranar da za a yi wannan biki na wannan taro.
Kai, gaskiya alhamdulillah, muna gode ma Allah. Ka san ni kullum magana ta ba ni zartar da ita sai kayan aiki sun tabbata ƙasa, na gama da wa da waye wanda suka ida zuwa, kuma menene za a yi shoyin wanda jama'a ke so a yi, tunda kusan duk 'yan damben ƙasar nan za su haɗu a Katsina, kuma wasu ma duk sun fara zuwa. Kaga jiya kun ga saukar Bahago Abban na Bacirawa, kuma kun ga saukar Dogon Koko Besse, kuma Sangon na Kawo ya sauka, su Bahagon Umaru, su Shagon Jango duka suna kan hanya, su Bahagon Alkansila Ƙarami, su Bahagon Jamilin Bangi, har su babban Bahagon Alkansilan, kowa zai halarci wannan taro. So abin da muke so kullum, muna son yau kila wani zai ce yana son damben Bahagon Abba da Bahagon Alkansila, ko kan ka ce sa samu damben Bahagon Alkansila da shi da Dogon Messi, ka gane? To ranar Juma'a gobe idan Allah ya kai mu, a nan ne za mu yi draws, a nan za mu baje ta, a nan ne za mu haɗa duka wasannin da za mu haɗa. Alasan zai yi da wane, Dogo Mai Takwasara zai yi da wane, wannan Bahagon Umar zai yi da wane. A gobe ne Allah ya kai mu za mu haɗa, saboda abubuwan da jama'a ke so. Sha'aban zai yi da wane, Kosila zai yi da wane, ko haka duk za mu haɗa idan 'yan wasan sun yi da sauka. Nan za mu yi draws, kuma nan za mu haɗa wasan da za a yi Asabar, Lahadi. Amma dai duk da wannan, zuwa gobe wurin tarba akwai wasanni wanda muka shirya, wanda su kuma yau ne za mu sanar da jama'a su idan mun kai can filin wasa.
To alhamdulillah, ciyaman, kamar an ce ita babbar ƙungiya da za ta zo za ta yi taro a nan wurin, ita kuma wani irin shiri ne, gagarumin shiri ka shirya mata domin halartar? Tana da manyan baƙi, an ce ƙasashe na ƙetare za su zo. Shin wane wuri ne ka ware wanda za ka aje wannan baƙi da kuma sauran abubuwan da ya kamata da taron da za a yi?
To alhamdulillah, ai shi taron da za a yi na haɗaɗɗiyar ƙungiya ba ni ba ne mai masaukin baƙi. Shi mai masaukin baƙin duk ya san inda zai sauke baƙinsa. Mai girma gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda shine mai masaukin baƙi. Ka ga da ni da haɗaɗɗiyar ƙungiya duka ubanmu ne. Mai gayyata, mai gayya mai aiki shine babanmu, mai girma gwamnan jihar Katsina, shine mai masaukin baƙi. Kuma na ga duk inda ya tanada inda zai aje baƙin shi. Insha Allah kuma gobe kamar yanzu ina jin za ku samu hotuna wa'anda zai yi da shi da baƙin shi, wa'anda zai gayyata, kuma wanda za su karrama jihar shi, kuma su mutunta shi, su darata jihar shi. Shine mai masaukin baƙi. Ka san schedule na gwamnati ba faɗi take ba, sai dai kuma ta tanaji inda za ta aje kowa, kowane irin mutum ne akwai inda gwamnati ta idan shi.
A ciyaman, ita wannan ƙungiya, haɗaɗɗiyar ƙungiya, wato ai an san da akwai Ƙungiyar ɓangaren Gurmaɗa, akwai ƙungiyar ɓangaren Jamus, akwai ƙungiyar ɓangaren Kudawan dambe. Wanda ita Gurmaɗa Alhaji Yahaya Ankari shi yake jagorantanta.
Bin Yusuf.
Ita kuma Jamus, wato Alhaji Gambo Baba na 'yan Kuzo, shi yake jagorantanta. Kudu kuma Alhaji Tanko daraktan magina shi yake jagorantanta. To ita wannan haɗaɗɗen ƙungiyar yaya take ne, don masu kallon mu da bibiyar wannan abubuwa su fuskanci ya su gane ya ita wannan matsayin wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya?
To alhamdulillah. Ka san ita duk tahiyar da ba shugabanci, to tahiya ce gurguwar tahiya. Ita haɗaɗɗiyar ƙungiyar kanta, part of Arewa Jamus, Arewa Gurmaɗa, Kudawa, kuma ai daga cikinsu akwai shugaba wanda shine Alhaji Tanko daraktan magina, shine national chairman na supporters na ƙasa. Ko kuma mu ce ma shi ai ya kusa ma hinkarin national chairman, tunda ai kaga duniya ce, duk bakudan duniya, tunda a Saudiya akwai bakude, a Nijar akwai bakude, a Kenya akwai bakude, haka a Nijar akwai ba arewaci, haka a Nijar akwai ba gurmaɗe, a Saudiya akwai gurmaɗe, ga su alhajin kowa da kowa na mazauna Saudiya ne.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To shi Alhaji Tanko daraktan magina shine chairman na supporters na kudawan duniya baki ɗaya. Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzo shine chairman na arewatawa Jamawa, Jamus. Arewa da Jamus duka magana guda ne, babu rabe-rabe. Jamus ita ce arewa, arewa Jamus duka na duniya. Baba Gambo na 'yan Kuzo shine chairman na Jamawa na ƙasa. Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari shine chairman na Gurmaɗa na duniya baki ɗaya. So kuma in Allah ya soya da kowane muna tare da shi, sannan kuma kowane yana cikin hidiman nan, sannan kuma kowane zai iya ƙoƙari ya ga ya kawo zaratan 'yan wasa don ka a ci shi wannan gasa da za a yi. Kuma suna nan insha Allah gobe kamar yanzu duka muna nan tare da su. Za a fara wannan biki gobe idan Allah ya kai mu, sannan za a yi Asabar, za a yi Lahadi. Sannan kuma majority 'yan dambe duk da za su zo wanda suka zo bikin nan, za ka samu kuma muna nan tare da su har zuwa wani lokaci. Saboda immediately after wannan taron za mu fara dambe na mashin ranar Monday, za mu fara shi Allah ya so, na mai girma chairman na Katsina Local Government. Shi ma kuma muna da aiki da za mu yi na damben mai girma gwamnan jihar Katsina. Sannan kuma Allah ya so ya da abin da muke kira ga jama'a da a yi da'a, a yi ladabi, a yi biyayya, saboda wannan arziki da Allah ya kawo a jihar Katsina. Kuma mu 'yan kallo na jihar Katsina, wallahi tallahi 'yan kallo ne masu da'a da biyayya. Babu wanda ya taba zuwa wurin mu bai marmari ya dawo ba. Na ɗaya akwai karamci, akwai mutuntaka, akwai halacci, akwai sanin ya kamata. To insha Allahu ina kira ga ɗaukacin al'umma da za su zo wurin nan, da na cikin gida da maƙotanmu na jihohi da na maƙotanmu na wasu ƙasashe, da a yi ɗa'a, a yi biyayya ga shugabanni, shine zai ƙara sa wasan ya kai inda ake so ya kai. Kuma Allah ya so za a yi taro wanda ba a taɓa irinsa ba a Najeriya. Sannan kuma za a yi gagarumin dambe wanda zan ce maka duk shekarun nan na bana bana ba a yi shi ba a Najeriya. Insha Allahu kuma abun zai ma jama'a yadda ake so. Kuma shirye muke babu dare ba rana akan kawo jihar Katsina ci gaba ta ɓangaren wasanni. Kuma ina gode ma Allah, yau shekara ta biyu da wani abu tunda muka karɓi wannan jagoranci na traditional sport, wanda jama'a suka ce a ba mu, suka zaɓe mu da hannuwansu. Kullum za a lura Katsinan na abun nan ci gaba yake. So insha Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, kuma in Allah ya dauta ba za ta mutu a hannunmu ba, sai dai mu ƙara rura ta, ta tashi ta tashi har wanda za su gaje mu su zo su karɓa. Kuma wannan abu mun gaje shi ne ta sassa daban-daban. Mun gode mu Allah da ake ganin yadda muka taho muka taka rawa, wadda kuma koyi ne wanda muka ɗauka ga magabatanmu. Kowa ya sani a jihar Katsina an yi ƙungiyoyin dambe bila adadin. In ka fara daga irin su Baba Alhaji Abu Gambarawa, Allah ya ji ƙanshi, ka taho irin kansu Nasiru Kwabe yayanmu ne, irin su Bature Buru Caga yayyanmu ne, ka taho wurin babanmu Audu Haro Mashi, wanda da ya ja kuma saka mu babana Alhaji Siraja mai Asharalle, ta kai ga tun da Dr. Mamman Shata shi ma ya ja, har ta zo kan babana Alhaji Siraja mai Asharalle, ta dawo kansu Abba Hanza. Yau kwatsam sai na tsinci kaina ni ne wannan wuri. Kuma kullum Alhaji Siraja mai Asharalle na man wata huɗu ba, ya ce ka jajirce, ka riƙe, ka yi, don mun san za ka iya. Kuma duk inda kake son shawara za mu ƙare ka da shawara, kuma kar ka ƙasa a gwiwa, kuma kar ka gaji.
Yin wannan abun tamkar raya jihar Katsina ne kake. Ka yi da arzikinka, ka yi da hikimarka, ka yi da dabararka, ka yi da taimakon jama'a, ka yi da ƙarfin Allah. Da kuma cikin iko Allah mun jajirce muna ta yi, kuma in Allah ya so da ba za mu ba su kunya ba. Tunda suka ce za mu iya kuma mu zo mu yi, in Allah ya so za mu yi. Mu ma har Allah ya sa shekarun mu su kai wani yanayin da za mu ban ma na bayan mu. Da wanda za su zo su ɗauka na bayan mu ya fi wanda muka zo muka tadda a cikin ikon Allah.
Ciyaman, zan so ka ɗan yi jan hankali akan supporters, ba wai na nan Katsina ba, na duniya gabaki ɗaya. Ne jan hankali, idan ka diba aka ce haɗaɗɗiyar ƙungiya, za ka ga kudu, arewa, gurmaɗa ko da yaushe tare suke, amma za ka ga ana ɗan samun rarrabuwar kai a munan wuririn ƙanana haka. To zan so ka ɗan yi jan hankali kaɗan ga wannan rarrabuwar kan da ake samu.
To alhamdulillah, ai shi duk rarrabuwar kai da ake samu, ina so mutane su sani fa shi da abun nan wasa ne. Kuma in ma har ka ɓata ranka akan ɗan dambe, ai in kana supporter to kayi shi ne. Wannan da in wani kake tunani ya buge shi, wallahi suna iya kwana wuri ɗaya tare.
Ƙwarai kuwa.
Sannan in kana tunanin ka faɗa kan ɗan dambe, kai supporter ko kai mai gidan dambe, wannan ɗan dambe ya haisa abokin damben shi da kai. Ko gobe kana iya ma abokin damben shi ba daidai ba, ya ce ba su tuɓewa, duk da ba wurin su ɗaya ba. To me kenan kana haƙilo mutanen da suke kai haɗe, maybe ma garin su guda, maybe ma za ka samu ƙila ko wuri guda suka da guda ya koma wani wuri. Mu 'yan damben nan gaba ɗaya namu ne. To abin da muke so 'yan kallo kullum su ɗauki 'yan dambe gaba ɗaya nasu. Iyaka babu abin da za ka yi ɗan dambe ka burge shi a duniya, ba wai kai faɗa a kan shi ba ne. In ya buga taro sisi ka taimaka ka bashi, ya ci abinci, ya taimaki iyayensa, ya je ya gina rayuwar shi, ya inganta kanshi, ya fi ƙaunar wannan abu da ka je kai faɗa a kan shi. Ko mun gode ma Allah, duk duniya kuwa san Katsina an iya kallon dambe.
Gaskiya kam.
Za ka samu da ɗan kudu da ɗan arewa ana zaune wuri guda.
Haka yake.
Wataƙila ma gidansu ɗaya.
Haka yake.
Amma wani kwamsi kamar Ɓale da Kaɗagal. Kaɗagal baƙin ba arewa ce ne. Abokin sa Autan ɗan Bunza ne kuma fans ɗinsu ne. Sai wannan shi kuma Ɓale kaga abokinsa 'yan mage ne. Shi baƙin bakude ne. Amma kuma kowa zai zo lokacin da ake gaba wasa, kowa zai wa nasa alheri. To haka ake kallon dambe. Kamar betting ne. Kaga babu faɗa, babu kuma muka ina gaskiya mun waye a mun waye.
Ba faɗa ba, haka
Ni ban ma gan a Najeriya, ban ga inda ke Katsina wayewa ba. Ko ina ina challenge, ina ƙalubale. Duk wani faɗa da ake na supporters aka ga bai zo Katsina.
Bai zo ba.
Duk wani rigingimu da ake yi bai zo Katsina.
Gaskiya.
Kuma mai gidan damben Katsina ba shaidani ba ne.
Haka yake.
Chairman ɗin damben Katsina ba annamimi ba ne, bai haɗa faɗa, bai shaiɗanci, bai wani gulmamaki. Ni in ga ma na yi to a nan na yi magana, sai dai in gaya muku wani abu, ko in na buƙaci ku taho mu gana don mu aika ma duniya da sako, ko in kuna da abin da kuka so ku tambaye ni, sai in ba ku dama ku taho ku mun tambaya ko wace iri. Kuma tun kan mu fara magana da ku, na ce cikin ku kun raga wata tambaya da kuma Allah shi daidai.
Eh, illa lillahi.
Da abin da za ku faɗi zan gaya muku ansa shi daidai da wanda na sani. To alhamdulillah, insha Allah kun san mu za a taɓa in a taɓa na.
Gaskiya.
Eh, makaɗi Ko ina akwai mu.
bai da bare.
Gaskiya kam.
Ka gane? To Allah ya so ya yarda ba tare da ɓata lokaci ba. In Allah ya so duk wannan rigingimun da suke faruwa a Najeriya na supporters, mu wani lokaci abin da sa ba ma sa baki in irin zuciyata da irin ta kowa ce, to zan sa baki. Amma kowa da tunanin shi. Allah da ya halicce mu bai mana hali iri ɗaya ba. Yau wani ya ɗauka rabonsa da inda yake Allah zai ba shi. Wani kuma ya ɗauka sai ya gulma, wani ya ɗauka sai ya nemi goyon bayan wani, wani ya ɗauka sai ya ɓata da wani, ya shirya da wani, wani ya ɗauka ya saɓa da wani. Ku duk sanin kanku ne nan, ni ko ɗan dambe ban dogara da shi ba.
Gaskiya kam.
Ko ɗan dambe ban dogara da shi. Amma abin da na fi so, gaskiya ta haɗa ni da kai, ta raba ni da kai. A duk Najeriya dambe ba ɗan damben da zai ɗaga hannu ya ce yana bi na wani kuɗinsa in ba Autan Kudawa ba.
Autan Kudawa.
Autan Kudawa ne kaɗai zai iya cewa akwai wasu kuɗin shi a wurina mun yi contract wanda ya iya ƙara aiki mutum. Shi kaɗai ne zai iya da. Kuma abin da a tsakanina da Autan Kudawa sai Allah ya sani, amma in ba shi ba kowane na ba mu iya ƙalubalantar shi. Amma ina so ɗan dambe su sani wallahi sana'a su ta yi daraja, ta yi mutunci. Kuma Allah ya ɗaukaka su, kuma Allah ya masu kima.
Kuma Allah ya masa daraja. Babu jami'in tsaron da bai ganin mutuncin ɗan dambe. Yau in mota ta taho, ko da laifi aka yi ga mota, mutuncin ɗan dambe kwara guda shina sa a kowa su.
Gaskiya kam. Gaskiya kam, wannan ni shaida ne a gabana.
Amma su san haƙƙin al'umma. Su kiyaye su kira ka su anshi kuɗinka ba su tahowa su yi aiki. Allah bai sa haka. In ka tsara haƙƙin mutum, ka yi abin da an na gaskiya, wallahi kana nan mular da ka ba abun, Allah zai tuna mutuntakar da ka yi da wani shi ma mutunci. Ko babu komi ka ce na ban ma Allah, wallahi Allah ba a zalumin sarki ne. Haka mu ma ƙungiyoyin da muke ajiye su sai mun ji tsoron Allah. Abin da ba kawo mutum kaka ce za ka bashi. Babu ƙarya tsakanin ka da ɗan adam. Abin da ke daidai gwargwadon ikon ka kai. Dukkanmu da mu da su akwai inda muke son gyara. Kuma 'yan kallo dole sai sun yi 'yan takatsantsan da wani abu. Akwai abin da ya faru kwanan nan wanda ban ji daɗin shi ba. Ban ko so in yi magana ce ba, amma dai ko da ke manya sun shiga ma ba zan yi ba.
To alhamdulillah.
Na bar magana.
To alhamdulillah.
Shi ke. In Allah da mu ci gaba mu tarbi gaba ga abin da ya damu da mu.
To ciyaman, kamar yadda ka ba mu dama ka ce duk mai wani tambaya ya maka. Akwai wasu tambayoyi wanda za ga supporter suna mana wani lokaci har ma ka rasa wata ansa za ka ba da. Mafi aksarin supporter suna cewa kai ka taɓa dambe, ba arewace ne kai. Amma kuma wai in aka shiga filin dambe ka fi nuna soyayya akan Gurmaɗa. Ko abu ake kace Gurmaɗa naka ne, Gurmaɗa ya tashi ya bige wannan ko Gurmaɗa ya tashi. Mutane suna tambaya shin wai me yasa kake yawan supporting in Gurmaɗa bisa ka sauran ƙungiyoyin arewa da kudu?
To wannan ai kaga ba za ka hana mutum ya faɗi albarkacin bakin shi ba.
Gaskiya kam.
Ni shugabanci ne. Sannan duk mai gidan dambe gwani yake so.
Wannan haka yake.
Sannan gidan dambe in babu challenge ba zai yiwu ba.
Wannan haka yake.
An buɗe baki an taɓa cewa a lokacin da Dogon Messi yana sharafi a Katsina, aka dinga cewa ni ba arewaci ne. Ni ba arewaci ne. Aka taho 'yan mage na kan ganiyarsa. Aka ce ni ba kude ne. Ni ba kude ne. To an zo lokacin da Silaka ya zo a Jamus yana kaifi, aka dinga cewa ni ba kude ne. Har ma wani kawai ce kudawa su sa kayansu. Silaka nake so.
Eh.
Aka dawo yanzu Dogon Isa da Sangon suna lokaci.
Gaskiya kam, wannan ita ce maganar da mutane suka fi magana a kai ko.
To sai a ce na fi son Dogon Isa da Sangon. Shi ka sani ɗan dambe lokacin da ka mai allura zai dambe.
Wannan gaskiya ne.
Eh? In na ci wani idan ba bai ba sai sa ɗauko min kiɗan Dogon Isa.
Haka yake.
Sai in zo mu rawa tsakiyar filin ce ba kowa.
Gaskiya kam.
Kafin na sai ga ya samu dambe mutum ya kai biyar. Ƙarya ne, ƙarya ne, kowa sai kama sai a yi damben.
Ƙwarai.
A biya 'yan kallon. In na ga dambe ko zan ɗauka kiɗan Sangon, sai in zo ina rawa in ce kudu da arewa ba kowa. In akwai wani gwani in gani a sama ya ɗaura hannu. Eh, sai ga ana kyarma an zo an yi damben. Kuma a yi damben hushi. Ka ga shi damben akwai inda faɗa ne. Yanzu in salin alin ne ban yi wannan barkwancin ba, to damben bai zagu.
Zo.
Yanzu jiya to kaga da 'yan Gurmaɗa sai su zage ni a jiya. Kaga da Bahago Abban na Bacirawa ya zo.
Gaskiya.
Sai na sa a shafa ya mai kiɗa. Muka je gabansu muna rawa.
Haka yake.
Ƙwarai kuwa.
Dogon Sarƙa bai lafiya.
Eh, dole
Haka yake.
Sai ce
ƙwarai kuwa.
Amma dole ne.
ƙarya ne, shi fa damben nan yi zai yi.
Bai yiwuwa.
Haka yake.
Eh, kuma na san rauni gare. Sai ce ya rantse da Allah da Bahago Abba ya rawan nan a gabansu gare ya
Haka yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
damba a buge shi.
Gaskiya kam.
Bahago Yahaya ya zo ya damben.
Ya zo ya ansa.
Suka yi mugun dambe kuma Allah ya kawo Bahago Yahaya faɗuwa. To Bahago Abba na Bacira ɗan Gurmaɗa ne?
A'a, ba arewa ce.
Arewa ce.
Temin ne. Shi duk inda gwani yake sai ka taimaka masa da irin wannan.
Gaskiya kam.
Da ƙara ƙwarin gwiwa, wani lokaci ma ƙarfin mutum bai kai ba.
Gaskiya ne.
Za ka ji. Ai a lokacin da nake tiritirin ɗin Dogon Messi ina promoting ɗinsa. Ai akwai waɗanda ke ganin kamar ma ana ƙwarar yaron.
Gaskiya kam.
Ba zan manta ba, akwai ɗan dambe da ya zo Katsina, Bahagon Ramadan. Wanda da ya zo ya ce mun masta na ce Bahago shi fa yana so duniya ta san shi. Kana so duniya ta san ka Bahago, kana son duniya ta san, to za ka cire tsoro ka yi haƙuri. To la masta duk abin da ya kamata in yi zan yi, ni dai a taimaka mun sunana Bahagon Ramadan.
Shi Bahagon Ramadan.
A nan da ya gaya mun wannan, a lokacin a yara ɗan Bakude yana tashi.
Gaskiya kam.
Ɗan Gosha yana tashi.
Ɗan gosha.
Gaskiya kam.
Eh?
Gaskiya haka yake.
Ciyaman ina ɗan gosha na ɗan bakude na Alhaji.
Suna nan zuwa. Ka san shi dan ka je nan ka je nan ne.
Gaskiya ne.
Amma akwai inda ɗan adam yake tunani in yana nan sunan shi ya fi fita. Eh, akwai inda in ka je ka zama tarihi.
Gaskiya ne.
Akwai kuma akwai.
Ciyaman, ina gwara ma da kai maganan nan na ji daɗi. Ciyaman, yawanci ana tunanin ya Jos 'yan kallo suna wata magana cewar idan ɗan dambe ya zo Katsina Bai zuwa ko ina, daga nan zai gama dambansa. Sai yanzu da kai maganar ɗan Bakude da ɗan Gosha, sai wannan abin ya faɗo mu. Sai na ga ɗan Bakude dai nan aka san shi, nan ya tashi, training ɗinka ne da shi da ɗan Goshan. Yanzu ma da kai maganar nan suna sai suka faɗo min, sai ka ce ai ba sa nan, sun tafi. Sun yi wani
Alhamdulillah, kaga a tun nan ƙarya ta zo.
Wannan gaskiya.
Dan Bakude yana Abuja, kuma akalla rabon ɗan Bakude da Katsina ya kai wata 8.
Gaskiya ka.
Amma babu rana wadda ba za ta fito ba a ce an yi Lahadi zuwa Lahadi bai kira ni ya gaishe ni ba. Akalla a sati zai iya kira na su huɗu, kuma har mahaifiyar shi za ta iya kira na mu gaisa. Sannan ɗan Gosha baya nan. Sannan muka dawo daga Abeokuta, aka yi babbar sallah aka gama, ya ce zai je Ogere. Aka yi magana ta kwantar suka baya haƙƙinsa. Ya je Ogere ya dawo, aka yi awarding ɗin shi na gold medal da ya ci, kuma ya zo ya zauna saboda yana sassatin fitowa kuɗin shi. To ka san shi da abu na gwamnati dole za ka samu rubutu.
Dole sai a
Sai ministry ta kai, an yi memo, an tantance, an samu cash baki. To kuɗin su suna a hanya. Kuma ya jima ya ce zai je gida, daga nan zai je Abuja, zai je Benin. Yanzu yana Abuja. Ka same shi nan?
Ban same shi ba wallahi. Sai da kai maganan ma.
Sannan yanzu su Bago Ramadan ina ka san su?
Nan.
Katsina.
Yana ina yanzu?
Yana Sokoto.
Yana Sokoto.
Gaskiya ne.
Duk wani ya ce ma wani bai zuwa wuri kaza, labari ne.
Kai.
Wanda aka san ma suke riƙe yan damban sai ba za su je wani wuri ba. Yan damban na wurin su yanzu?
Ba sa nan.
Kuma akwai wanda sun ɗan yi maganganu akan yan damba da ba sa. Ni har yanzu akwai wanda ga a wata midiya ko tsakiyar gidan nan na zo na cewa na bai nan.
A'a.
Ne dai tunda
Shi yaro ɗan dambe ina so da su supporters wanda suke labari na dole ɗan dambe in yana Katsina ne tsone musu ido, amma in baya Katsina ko ina yake ya je. Eh, ko kuma da wani kai ɗan dambe kar ka je gari kaza. Ni ban taɓa claiming ba. Yanzu ba ga Dogon Koko Bisa ba, immediately muna gama taron nan sai je Alaba.
Daga an gama taron.
Da an gama taro sai Alaba.
Ke?
Eh, babu Alkansila ba yana Sokoto ba?
Yana Sokoto.
To ko shi wanda suke maganganu, shi mai gidan damben Sokoto Tamboli nawa ne.
Ƙwarai.
Ya yi mun magana yaron.
To.
A san kuma dole yaron matar shi ta yi haihu ɗaya bata zo da rai ba. Sai na ce in Allah ya so ya Mun yi magana.
Dama kun yi magana da shi ciyaman ta bol ɗin.
Yawwa, to akwai ɗan akasi da ya gita tsakanin abu. Sai na ce mai duk da kaga ya zo Katsina ko kamun wa, saboda babu Alkansila za ka aike shi kara ya wuce ya ma ga dama ya bar dan bai tafi wurin farauta.
Ƙwarai kuwa.
Dan ban ma lokaci yana takura shi yake yi. Sai na ce idan kaga ya zo Katsina kawai kira ni zai zo.
To.
Eh.
To.
To kuma kawai kwatsam sai na je na Sokoto, sai na kira sai aka ce supporter sai suka haɗa kuɗi suka tura masa yanzu. Sai na mai faɗa na ce to don me kaya kaga shi mai gidan da wannan mun yi muna da kyakkyawa alaƙa, kuma ya ce za ka je, amma ban ji daɗi ba, na so a ce su rushi ka tafi.
Gaskiya ne.
Yadda muka yi magana da shi baki da baki.
Gaskiya ne.
Amma ba komai, ka je Allah ya ba da sa'a, tunda da abin da ake so a yi shi ne aka yi. So duk wanda zai ce ɗan dambe an riƙe shi ya zauna wuri guda, amma mutane na so su sani duk inda ɗan adam ke samun arziki to zai halaka raba shi da wurin.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma duk inda ɗan adam ya zaɓan marar shi zai wahala ka raba shi da wurin. Ga Bahago abun da ba cirawa sai da ya shekara 3 Alaba bai motsa ba.
Tabbas.
Ya riƙe sarkin yaƙi Alaba.
To wani ya taho ya magana ce dan mi ba barin Alaba?
A'a.
Ko dan ita Alaba ba a jin haushinta?
Gaskiya.
Aljanin Bahagon Nasarawa shine dan damben da ya yi abin da nake so, wanda ya hito ya faɗi ma duniya to shi fa inda yake samu ne yake zama.
Shi aljani.
Aljani ya ce yana samu a Alaba kuma yana mutane na ƙaunarsa, zai biya kuɗi ma inda ba a san shi ne.
A ina bai yiwuwa. Gaskiya ne wannan.
Shi ya ba.
Gaskiya ne.
Dan dambe baka saka na shi wani wuri ba. Amma shi yawon ya zagaya a nan ne zai tsinta halayen kowa.
Gaskiya ne.
Shin da na zo wani ya mun adalci, wani ya kyauta mun wa eh ba duk wani magana dan dambe in kana masa adalci duk inda ya je zai dawo. Kai dai ka tsaya ka iya abin da za ka iya yi akan hidimar. Sannan kuma yan kallo da suke magana suna cewa in ɗan dambe ya zo Katsina kamar bai san ai duk wanda ya zo Katsina a dai daga an san dambe na zuwa baran Dogon Messi.
Wannan haka yake.
Ina Dogon Messi ke bai je ba? Eh, yan mage ɗana ne.
Tabbas.
Ba wai ɗa wai na liƙa-liƙa ba. Ɗa ne na kusa. Yaushe ya dawo Katsina duka?
Tabbas, Hayatu ma ɗanka ne.
Hayatu ɗana ne.
Najib ma ɗanka ne.
Najib ɗana ne, yana ina yanzu? Hayatu na Sokoto. Najib yana san. Iya ni ƙanena ne.
Tabbas.
Autan Sani. Eh, ƙanin mahaifiyar shi abokina ne.
To.
Yana ina?
Yana Sokoto.
To, Bahago Autan Mamman na sa shi dambe.
Wai Bahago?
A Trade Fair na sa shi dambe da aljanin Shadda da ya fara dambe. Ni na mai da 'yan mage kudu, da ba arewaci ne.
'Yan mage?
Ni na mai da shi kudu. Kuma duka na ba ku dama ku ta kuma interview ko ban. Shaƙe.
Eh.
Yaro na ne.
Gaskiya ne wannan.
Yana nan?
Baya nan.
Buhari.
Tabbas.
Yaro na ne.
Yalo ɗan
Garanti.
Yana nan?
Baya nan.
In yanzu na ce Buhari ya zo ina neman zai zo.
Gaskiya.
Aljanin Bagon Nasarawa yaro na ne.
Zahiri. Gaskiya ne.
Silaka yaro na ne. Eh?
Tabbas.
In na ce Silaka zo ina neman ka zai zo.
Silaka ɗan Najeriya, gaskiya ne ciyaman.
Yanzu Dogon Cisco ya kai shekara 6 yana ƙasar gabas nan, bai Adamawa, bai Bauchi, bai Mubi, bai Taraba. Ni na dawo da shi ya dawo dambe nan.
Wa Dogon Cisco?
Dogon Cisco ɗan Usi. Na rabo shi da Bauchi na fara kawo Katsina. Yana nan?
Baya nan.
Yana Sokoto.
Sarari fa yana nan?
Baya nan.
Baban Sakwara ga yanan ƙasa. Malam Mamman kun gaisa da shi.
Mun gaisa da shi.
To yan Sakwara na nan?
Baya nan. Shagon Habu, ɗan Shagon Habu.
Eh?
Gaskiya ne.
To masu kallon mu, kamar da yadda kuke gani, kuna kallon wannan firar ne daga tashar Ali Ramos TV, Ashafan Kiɗa TV da Masu Kallon Mu TV. Muna tattaunawa ne tare da Alhaji Aminu Nastan Dambe, ciyaman na dambe na jihar Katsina na Alhaji Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina. To Alhaji Aminu, kamar yadda ka gayyace mu muka zo muka maka tambayoyi kuma muka samu amsoshi da amsoshin wasu ma supporters da suke ƙoƙari suna tambaya mu, wanda wani lokaci mukan yi shiru domin ba mu san wace amsa za mu ba su ba. Yanzu haka ga amsa sunan sun samu.
Abin da nake so, ban yanke ku ba. Ku tsaya ku gama tambayoyinku wanda ko da za ku raba bayanai na adadi adadi kafin mu ƙara samun damar da za mu tsami wannan magana da ku aiki.
To ciyaman, akwai magana. Masu kallon mu, a gurguje dai har yanzu dai muna nan birnin Dukkan jihar Katsina, wato muna gida. Ga Ali Ramos TV, ga Ashafan Kiɗa TV, ga kuma masu kallon mu. To ciyaman, a dai game da wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya, ciyaman, an ji kun ambato wasu gagga-gaggan 'yan dambe da kuma wasu al'umma da muka yi jin a kafafen labarai ana wato su ma suna cikin wannan tawaga ta wato haɗaɗɗiyar ƙungiya wanda za su hallara gobe idan Allah ya kai mu a birnin Dukkan jihar Katsina. To ranka ya daɗe, su kamar ƙungiyoyin dambe kuma kuna cikin wannan haɗaɗɗiyar ƙungiyar ne ko kuwa a ku kuma za ku ya kuma kuna nan kuna shirye-shiryen ya yin wato irin wannan abubuwan na haɗa kai gaba ɗaya?
Ka amma Allah da Allah ji ɗan iyayenka ka yi tambayar da ake so. Shi da aka ce haɗaɗɗiyar ƙungiya, kowane mai gidan dambe yana ƙarƙashin iko na haɗaɗɗiyar ƙungiya. Babu mai gidan damben da ba a aika ma rules and regulation ba na ita wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya na dokokinta. Kowace jiha an ba ni, an ba Tambuwal, an ba Ɓamɓarewa, an ba Ali Zuma, an ba Ɗan Liti, an ba Aminu Goje. Kusan dai ai mu ne zaka ce mu yi shura a harka.
Wannan gaskiya.
Sannan da sauran duka masu gidajen dambe kowane in dai akwai wani supporters wanda ya taurin irin su Mina Shaibu Ado Soja dan aika ma kowa.
Na'am.
Kowa an ba shi nashi, kuma muna tare da haɗaɗɗiyar ƙungiya kuma ana tafiya ƙarƙashin ita. So a kullum ina so mutane su sani abinda duk ba shugabanci ba zai iya yin shi da ake so.
Wannan gaskiya.
Ku yanzu in ba shugabanci ba tsari, duk ba ku sa ku yawo ba a ƙwace wannan wayoyin ba.
Wallahi.
Gaskiya ka.
Gaskiya ne.
Mutum na so ya ƙwata ma abu yana tsoron doka da oda.
Wannan gaskiya ne.
Kuma yanzu in babu doka da oda, yanzu da an buge ɗan dambe in ka aza sai ya buge ka, ka ce uban wace ka aza inda aka buge shi.
Garanti.
Amma ya san doka na aiki kai. Ko uban wa ya tsame sai ya ce gidan yari.
Garanti.
Sai an ɗaukan ma mataki an bi ma haƙƙinka. Ka ku ga an ce ba za a yi doka ba, ai abu ba zai yi ba.
Wannan haka.
Akwai league ɗin ma da ya kamata ba ma mai gidan dambe ba ne yake da alhakin shirya shi.
Na'am.
Akwai su. Ai ya kamata a ce in za a shirya shi ma muna da wani kaman wani, na rasa yadda zan faɗa abun da Hausa. Kamar wani babban wuri.
Na'am.
Zan iya kiran shi da turanci kamar babban organization wanda za mu san namu ne, wani shugabanci mai ƙarfi wanda shine zai haɗa abin da a yi wa kowa adalci. Yanzu misali, ba league ba ne ake magana kamar irin Nutrabol da aka taɓa yi ba. Yanzu ba Nutrabol ya fi ƙarfin masu gidajen dambe, saboda kowa ya nashi waje. Kowa ya nashi waje. Kai ka san wani bai yarda da wani har a koma ga Allah.
Wannan haka yake.
Sai dai a yi magana, amma wani bai yarda da wani, wani bai yarda da wani, ko kuma kuna shiri da wani kuma yana zagaya yana bayan kan baya.
Gaskiya ne.
So ba za a yi ba. Amma in ita wannan ƙungiya ɗaiɗai ƙungiya ita ya kamata ta dawo da Nutrabol, ita ya kamata ta dawo da shi, su zagaya a zagaya da su. Kowane mai gidan dambe ba abin da zai kai shi cikin mahukunta.
Gaskiya ne.
In ko kana so ka zama mahukunci, to sai dai ka aje gidan damben ka, sai ka dawo hukunci da sharhi.
Na'am.
Yanzu da Pele zai sharhin ƙwallo?
Bai yiwu.
Yanzu ha?
Zai yi.
To ai bai bugawa.
Gaskiya ne.
Eh.
Tabbas.
Ko ba gane ba?
Gaskiya ne.
Akwai shugabancin da in kana son ka shiga cikin
Idan kana shugabanci ba za ka yi hukunci ba kenan.
Yanzu misali, ya zaka kana shugabanci ka to ba naka zaka zaɓa ba kawai? Sai yanzu ina hukunci in ga za a faɗa da ɗan Ladi da Alrama Tsumbari, kaga Alrama zan kama ma.
Eh, gaskiya ne wannan ciyawa. Eh, gaskiya ne wannan ciyawa.
Kuma in ga za a faɗa da Jamash da ɗan Ladi, kaga in kama ma ɗan Ladi.
Eh, wannan gaskiya ne.
Eh, in ga za a faɗa da Musafawu da Ashafan kiɗa, dole zan kama maka da Musafawu.
Gaskiya ne ciyawa. Eh, gaskiya ne wannan ciyawa.
Ko ba gane ba? Ai kowa na shi zai so.
Gaskiya ne wannan ciyawa. Eh.
Ka fahimci magana ta? To shi in dai shugabanci kake so kai na dambe ko ka dinga sharhi na dambe, to kamar yanzu Sha'ibu Ado Soja, kaga zai shiga cikin mahukunta, tunda Sha'ibu baya dambe. Eh.
Gaskiya ne.
In kuma zai ƙungiyar dambe, to ba zai shiga cikin masu hukunci. Tsare-tsare da komi da za a tsara da abubuwa da dama wanda yake hukunci, to sai in baka da gidan dambe. Kaga neutral ne, baka son kowa.
Tara.
Dan damben Katsina an kate na Kano, na Katsina ya buge na Kano, ka ba da kisa. Eh.
Gaskiya ne.
Na so na Katsina ya buge na Kano.
Eh, ai, eh, gaskiya ne wannan.
Yawa, ko kuma in na Katsina ya buge na Tambuwal.
Eh, na Sokoto ba. Eh, ciyawa.
Ko kuma ni da Tambuwal ko jiro aka ba ne.
Eh, gaskiya ne wannan.
Ko kuma muka yi mugun da ɓanɓarewa, kaga na to shine.
To alhamdulillah ciyaman, kamar yadda ka yi wannan magana na ji daɗin yin ta. Zan so kaɗan ba da shawara ko da kaɗan ne ga ita haɗaɗɗiyar ƙungiya game da masu gidajen dambe. Yawan irin kamar saɓani ko wani abu da ke shiga idan an samu saɓani tsakanin ɗan dambe da ɗan dambe, ko kuma ɗan dambe ya anshi kuɗin dambe, mai gidan dambe ya ce wani gida. Zan so kaɗan yi jan hankali kaɗan akan wannan abin shi kuma.
To, shi wannan abun alrama wata tsohuwar al'ada ce wadda gadajiya ga mu'amalar damben, amma ba ta yi ƙarhi ba kamar irin wannan lokacin. Ai ni na yi wayan da dambe ke tashi. Da damben ma tashi. In aka iso gari guda aka jima, to la kuma duk tashi za a koma wani gari har makaɗa. Duk na ritso irin wannan lokacin. Kaga fahimta? Kuma yanzu ne abin arziki ya zo ciki, kuma yanzu ne yaran ba za su kwantar da hankalinsu ba. Ka gane Hausa ta? Shi gyara wannan al'amari bai ga kowa, na ga masu gidajen dambe. Wani mai gidan dambe ba ya san ka ba wa na kuɗi, zai ce taho kutumar uban shi, ni ma ina da wani wurin shi a san man kuɗi. Ko kuma ci ku raba. Eh, ku je ku ci banza, kuma ai za ku je ku mai da. To sai in mu muka gyara wannan abu. Za ka samu wasu masu gidajen damben na ba da kuɗi, wasu kuma ba kuɗin suke ba da.
To a nan ciyaman, wace shawara ce kake ganin za ka ba ku masu gidajen dambe game da wannan matsalar da ake samu?
Masu gidajen dambe ba za mu iya wannan abu ba. Magana da Tambuwal ita ce gaskiya. Sai mun zo mun buɗe group wanda in yau na ba Dogon Messi kuɗi na ya signing contract, na saka a group ɗin. Ɗan Liti ya gani, Ɓanɓarewa ya gani, Ali Zuma ya gani, Goje ya gani. Tudar daga 1 ga wata zuwa 30 ga watan kaza, contract ɗin Dogon Messi ke ƙarewa da.
To ciyaman, ka ce ba zai yiwu ba. Wanda kuma sai na tuno a wani lokaci da ya shuɗe baya, lokacin da biyan Sama'ila da azumi yana nan gurinka, nan muka zo na ɗauka a cikin area council, ka anshi kuɗin sanin ɗin biyan Sama'ila a take a nan ya zo ya sa hannu kuɗin nan, kai ma ka sa hannu, kwantar ya faɗa lokacin ana dambe, Tambola yana damba a Great Fire. To na ga wannan lokacin yayi, kuma yanzu ka ce ba zai yi.
Yawa Allah, ai kamar ni tsakanina da Tambuwal ba abin da zai gagara. Abin da duk Tambuwal ke so na dambe ya tawo ya faɗa mun, ko da zan takura zan ba shi. Haka duk abin da a Sokoto na ce ɗaukar shi Tambuwal zai kawo da kayan magana. In ina da wannan kyakkyawan alaƙa da ni da Tambuwal, ina da wannan alaƙa da ni da Ɓamɓarewa, ina da wannan alaƙa da ni da Aminu. To in ba da ita da ɗan Liti ba?
Gaskiya.
Eh.
Gaskiya akwai matsala.
Ko ba gane ba? In ban da ita da Argungu ba?
Nan ma akwai matsala.
In ban da ita da Birnin Kebbi ba? Akwai wanda za ka ga ya yarda ku yi mu'amala saboda Allah, akwai kuma wanda shi girma yake so, shi a ce shi ne kaza ko shi ne kaza. Ai da aka zo aka tafi Sama'ila kuma da ya saba contract din, wa ya biya kuɗin?
Kai ne.
Ai dole na shiga ban fidda ba.
Kai ne.
Ba ta yadda fara.
To faɗi man wani mai agent a lokacin ni biyu Sama'ila agent ɗinsa ne ni a
Tabbas, tabbas.
Ko wani kaso ne ni zai tura ma kuɗi.
Tabbas, dan na ga lokacin ma ba damban ake ba, amma
Ba da ba da me yana wuri na, saboda ƙanne na abokanan shi ne, suna mu'amalar su. Kuma zo ce shi yana so da Allah da inda zai je a yi magana da ni za a sama mai wani abu. Ba an yi ba a Birnin Kebbi da za su yi damban mota? Nawa suka ba ɗan mage je? 250,000.
Tabbas.
Ni na tura shi ya je mun sati.
Hello?
Ok, wannan zuwa Birnin Kebbi
Duk wanda Birnin Kebbi ni suka sa kuɗi ya je ya dawo.
Ya kace?
To.
Ni ba ni da Yanzu ba ga Dogon Isa zai je Lagos ba?
Ilahi lau, je ka dawo.
Ƙwarai, ƙwarai.
Wata ɗaya da ya wuce Aminu Goje ya tura mun kuɗin mota.
Wata ɗaya ma baya.
Wannan taron ne kawai zai tsaya sai ya je kuma can. Shi duniya ka je ka ga maza, maza su ganka.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ka zagaya, arzikin bawa ba a hannun mutum guda yake.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya haka.
Wannan gaskiya ne.
So shi ne in ana so wannan abu ya yi, za a yi group, sannan kuma mu samu middleman a tsakaninmu wanda kuma ya fi mu a cikin haɗaɗɗe. In ƙarfin mu ɗaya da shi duka sai mu yi rigima.
Gaskiya haka.
Amma a cikin haɗaɗɗe ƙungiyar nan akwai baristoci, akwai alƙalai, akwai manya-manyan 'yan sanda, akwai manyan attajirai.
Akwai manyan sojoji ma na gani.
Yanzu ka kamar irin su Alhaji Haruna, mutumin ɗan Liti Port Authority, ai babban mutum ne. Eh, shi kuma kaga a duk duniya mutumin ɗan Liti ne. Ka gane Hausa ta?
Gaskiya ne.
So in akwai ire-iren su, irin su Alhaji Tanko, dattijo ne.
Gaskiya ne.
Mutumin kirki ne. Irin su Alhaji Aminu Mai Anguwa. Eh.
Fiya fiya.
Su Alhaji Hayya mutanen kirki ne. To aka zo aka zanna da wannan aka abu guda ɗaya.
Su mai zinari.
Ai mun shirya abun kwanaki. Muka ce a haɗu a Abuja da kowane mai gidan dambe. Idan muka haɗu sai mu zauna mu meeting, mu compiling. To amma akwai wanda in wanda za a abu bai da mahita zai watsa abu.
Kuma
Sai ya rosa shi ya receiving haɗa wani da wani haɗa da ya ɗauki wata mahita. To irin halayen mu, mun san irin mutanen da muka mu'amala da su. Sai mun rage wani ɗauki da ɗaukar diman magaji da nishi, mu rage kallon takama ita duniya mun isa ko za mu yi da tsiya. Lokaci yana canza. Kuma kar ka ɗauka sai baka da rai, wallahi da ranka da lahiyar ka za a zo abu a gama da kai. To ko a kansa yan dambe za ka aza shi a gidan wuri-wuri?
Bai yi ba.
Na bai
To da har karen da yake yawo da shi sai ka ba karen kuɗin haya.
Tabbas.
To kai ma ɗan adam wanda ake bugu ma ya koma haka, ina ga kai da kawai kake tsaka a shi kuɗi.
Wallahi. Maganin mai
Ka rarraba mu mutane. Komai na da adadi, amma abin da ne da shi wallahi idan kai mai kyau kuma kai saboda Allah, gaskiya ba ta ƙarewa.
Wannan gaskiya ne.
Sannan yi saboda Allah kuma bai sa ka kasa.
Gaskiya ne.
Ko ta wani hali Allah zai taimake ka in ka yi abu tsakaninka da Allah saboda kyakkyawan niyya. Ku tsaya ku kalli wani abu darasi, duk kun gani a nan cikin farke ne kawai zan ce kila ko lokacin ƙarfin sa bai kai ba. A ƙungiyoyin damben wani faɗa ne ba a yi da Aminu ba a baya?
Tai. Ƙwarai ku.
An yi.
Mene ne ni ban gani ba?
Ba.
Yaro ne shi, Ba zai iya riƙe damba ba.
Na san Garanti.
A zo ai kaza. Ai lokacin da ba a zo ko a ce ana damba, a zo a buɗe damba Katsina, a zo da homa yan damba da makaɗa, ai waye, wani ya zo ya baro garin sai ya tare kwana 3.
Tabbas.
Wani ya zo ya ce yan damba ma kar su zo gidan. Wani ma da za a buɗe damba ta kada ɗan damban da ya zo sati 2 za a tashi.
Garanti.
To wannan sati 2 Allah ya kai mai albarka.
Allah ya mai albarka.
Gashi ba san inda zai tsaya.
An kai shekaru ba sai azumi ke tsaye da shi.
Shekara 3.
Shekara 3 ake nema ba wani abu. Sai azumi shekara 3 ba 'yan watanni. Azumi na uku kenan za a ci.
Kasa iya inda Allah zai aje darajar mu.
Garanti.
Kuma kullum kaga muna lahiya muna kyau, kuma duk wasu da suka yi ta abu muka yafe wa juna.
Haka yake.
Duk in Allah zai ɗaga ka abu sai kaya.
Gaskiya ne.
To misali ban buƙatar wani ya zo ya gaya mani ya ce Allah ke yin wani abu dan na yi mutum sani. Na fi kowa sanin Allah ke yi.
Shi ne mata.
Kuma duk abin da Allah zai yi ba zai canza ba.
Haka yake.
Kuma babu wanda zai ce yau na ɗauki ɗan dambe na maida shi iya nan. Mai gidan dambe ne ya ce mani wai ɗan dambe zai zo gidan dambe na sai na ringa tura mai wani abu. Wallahi tallahi ɗan ladi sai dai in
Kana da gaske, yana da kyau haka.
Wai mai gidan dambe ya ce in ɗauko ɗan dambe kuma in ringa tura mai wani abu. Shi mai gidan dambe.
Wai bacin an
Eh, bacin na kwantar ɗan dambe wai in tura mai wani abu.
Shi ma.
Wallahi sai dai in faɗi.
Gaskiya.
In ya ba abu ya zo Katsina amma ana kiransa ma me zai zo tsinta a Katsina.
Ye?
To Katsina ko ai ta wuce kace ni mutum zai tsinta a dambe.
Gaskiya.
Eh?
Wannan gaskiya ne.
Ta wuce.
Ta wuce.
Ko mutum na so ko bai so ko ya ƙi ko ya da ko ma bai ɗauka ba. Wallahi Allah ya ɗaukaka darajar jihar Katsina a dambe.
Gaskiya ne.
Kuma baka iya lissafa ka ce jiha guda uku ko ba kawai Allah ka tsallake Katsina.
Bai
Bai yiwa.
To mun gode.
Inda za a sa haka tana gaskiya ka.
Da wannan nasarori. Ba mu faɗa da kowa amma muna son jama'a da Allah da Annabi a wanke zukata. A zo a yi abin nan gaba ɗaya. Mu in ma wani ya yarda fa, in ma wani kai ya yarda, dan ba zai kai inda ake so. Ko da kai ko babu kai.
Gaskiya ne.
Ko da kai ko babu kai za ka kai. Allah kuma kaɗai san wanda zai iya kai abu inda zai kai.
Gaskiya ne.
Allah shi ne masana.
To a ƙarshe ciyaman, wani ƙarin jan hankali za ka yi akan taro da za a yi, wannan taro da za a fara daga gobe zuwa jibi har zuwa gata?
To a taro ai an fara. Yau da cikin taro ake. Abinda dai muke roƙo, 'yan kallo a yi biyayya, a yi ɗa'a, a yi ladabi ga shugabanni. Kuma a bada haɗin kai, a bada goyon baya, saboda yin ladabin nan ga shugabanni shi ne zai ƙara kawo su ƙara jin ƙarfin gwiwa suna son wasan su taimaka yi.
Na'am.
Saboda kullum abin da muke roƙo yau mai girma gwamnan jihar Katsina ya shiga gaba. Ya nemi gwamnan jihar Kano, a nemi gwamnan Niger, Nasarawa, saboda shi mai girma gwamnan jihar Katsina mutum ne mai son ya gina ka akan abin da ka iya. Ya ce 'yan damben nan wasu da dama gada suka yi.
Gaskiya ne.
Wasu kuma aikinsu ne. Ya za a yi su ma su samu rayuwa irin ta 'yan ƙwallo. Abin da yake ce kenan. Ce ku zo ku yi nazari ku haɗa kanku. Su samu irin rayuwar ƙwallo ce da muke cire millions of naira mu ba da jihohinmu a Pillars a United, wace riba suke kawo su United?
Wallahi.
Ya ce to gara mu zo mu runguma al'adarmu.
Wannan gaskiya ne.
Faɗi ma riba da su Pillars ke kawo a Kano.
Wallahi babu.
To amma ce in da nan muke zuba kuɗin a nan, kaga mun san cewa kila in da gidan da aka gaji damben mutum ɗaya ne. In ya ga yadda ɗaya ya taso ya haɓaka ya zama kamar Ahmed Musa ko ya samu wani abu. Ya ce sai ka lura duka 'yan gidan sai su gada na an rage yawan zaman banza, an samu abin yi.
Gaskiya ne.
So kullum abin da muke ta ƙoƙari kuma ko haɗaɗɗe ƙungiyar nan idan ta zo muna nan za mu roƙe shi shiga gaban mu je wurin president a ga yadda za a yi a taimaka abin da ya kai inda ya kai. To shine abin da muke roƙo, kuma jama'a ba da haɗin kai da goyon baya, kuma Allah ya ba mu nasara. Duk wanda zai zo da kyakkyawan niyya a wurin taron nan Allah ya kawo shi. Wanda kuma zai zo da aka sa haka Allah ka ɗauke mai hankali ka kashe can ya rayuwar mu sai mun gama da tuna.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Amin. Amin.
Na gode ƙwarai. Ina muku fatan alkhairi.
Masha Allah.
Masha Allah.